Amurka na ci gaba da rarrabuwa daga cikin gida, Isra'ila na tursasa ƙawayenta, yayin da mashigin ruwan Hormuz kuma ya koma wani gagarumin bam ɗin nukiliya ta fuskar tattalin arziki. Sannan asirin ƙawancen tsaro na NATO ya fito fili gaban idon duniya. Masu sauraro, ku yi shirin jin abin da za a rubuta a shafukan tarihi a wannan ƙarni na 21. Amma bari mu fara daga tsakiyar babban birnin Amurka, wato Washington. Mutumin da aka fi sani da babbar murya kuma jigo a wajen masu ra'ayin mazan jiya, conservatives, a Amurka, wato Tucker Carlson, ɗan jaridar da ya yi wa jam'iyyar Republican hidima tsawon shekaru 35, ya fito a jiya domin tayar da wani babban bom. A wata hira da aka siffanta ta da mafi haɗari a gidan talabijin na Sky News tare da 'yar jarida Yalda Hakim, Carlson ya sanar da ɓallewa. Ƙwarai kuwa masu sauraro, ɓallewa a hukumance kuma baki ɗaya daga jam'iyyar Republican, tare da yanke duk wata alaƙa da shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai tambaya shine, me yasa hakan ke faruwa a daidai lokacin da saura 'yan watanni kaɗan a gudanar da zaɓen tsakiyar wa'adi? Carlson ya fayyace gaskiya ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Ba zan iya goyon bayan jam'iyyar da ake cin amanar al'ummar Amurka ba, kuma ta fifita tsaron ƙasar Isra'ila fiye da tsaron ƙasar Amurka. Carlson ya sanar da mutuwar tafiyar nan ta MAGA, wato Make America Great Again, ya yi dariyar mugunta, sannan ya ce wannan tafiya ta gama yawo. Dalili kuwa shine saboda manufofin shugaban Amurka Donald Trump sun sauya akala daga tafiyar mayar da Amurka kan ganiyarta zuwa tafiyar mayar da Isra'ila kan ganiyarta. Abin da ya fi wannan muni shine abin da ya faɗa game da Trump da kansa. Carlson ya tabbatar da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sani sarai sannan ya gamsu da cewa Isra'ila ce babbar barazana ga gwamnatinsa. Trump na fuskantar wata mummunar tursasawa daga Isra'ila domin ya buɗe wasu fayil-fayil tare da biyan bukatunsu. Har ta kai ga mutumin da ya kira Amurka cewa Amurka a kan gaba ya zama wani ɗan amshin shatan da Benjamin Netanyahu ke juya shi yadda ya ga dama. Masu sauraro, a yau daga waje ake juya akalar Amurka, yayin da sama da kashi 80 na al'ummar Amurka ke ihun cewa ba mu son yaƙi da Iran, ba ma so mu biya diyyar jini da dukiyarmu saboda Isra'ila. Amma sai dai tambaya shine, wa zai saurara? Masu sauraro, wannan ne ya kawo mu ga wani batu na biyu, batun da ya shafi duk wani Balarabe a Gabas ta Tsakiya, kai har ma da dukkanin musulman da ke kallon mu a yau. Tucker Carlson, mutumin da ya kwashe shekaru yana jagorantar mummunan yaƙin neman zaɓe a kafafen yada labarai don cin mutuncin musulunci bayan harin 11 ga watan Disamba, a yau ya fito yana neman afuwa tare da amincewa da babban kuskurensa. Ya bayyana cewa an yi masa wankin ƙwaƙwalwa da yaudara ne. An cika masa ciki da na sauran Amurkawa cewa wai kawai burin musulmai biliyan 1 masu bin addinin musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kawai su hallaka Amurkawa. A yau Carlson na cewa na yi kuskure, asalin matsalar ba akan addinin musulunci ba ce ko kuma musulmai. Cikin wata ƙwarewa mai ban tsoro, Carlson ya haɗa al'amuran baya da na yanzu, inda yake cewa abin da aka yi wa ƙwaƙwalwar Amurkawa bayan harin da Usama ya kai a 11 ga watan Disamba a Amurka shine daidai da abin da Isra'ila ke wa ƙwaƙwalwar Yahudawan duniya a yau. Netanyahu, wanda ya dogara da wasu nassoshin addinin Yahudawa Talmud da ke cewa wanda ya yi yunƙurin kashe ka, ka riga shi kashewa, yana ƙoƙarin shawo kan duniya cewa Larabawa da Musulmai wasu dodanni ne da ya zama wajibi a shafe su tun kafin su zama bala'i ga mutanen duniya. Masu sauraro, wannan fa ita ce tsohuwar ƙaryan nan da ake sake fasalinta domin a halatta yaƙin ƙare dangi da ake yi a Gaza da Lebanon. Amma yanzu bari mu aje wannan batun tukunna, mu koma kan batun babbar nukiliyar Iran, wato mashigin ruwan Hormuz, wanda a nan ne ake gwabza wani gagarumin fito na fito domin kafa sabon tsarin ƙarfi a duniya. Dangane da Iran, jagoran ƙasar Mujtaba Khamenei ya bayyana cewa mashigin ruwan Hormuz shine ainihin bom ɗin nukiliyar Iran, kuma al'amuran da za su biyo bayan yarjejeniyar da aka yi a yau ba fa za su taɓa zama kamar yadda suke a baya ba. Ai kuwa masu sauraro, cikin wani mataki na bazata da aka yi shi da zurfin tunani, Tehran ta janyo ra'ayin ƙasar Oman. Ƙasashe biyun sun kafa wani kwamitin haɗin gwiwa domin gudanar da harkokin mashigin da ke cikin yankin ruwan ƙasashensu. Sannan Iran ta ce zirga-zirga a mashigin za ta zama kyauta tsawon kwanaki 60 da sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna. Amma bayan nan ba wai za a riƙa karɓan harajin wucewa ta yadda zai harzuka ƙasashen yamma ba ne. A'a, za a karɓi kuɗaɗe ne a matsayin musayar ayyuka da suka shafi kayan aiki, tsaro da kare muhalli. Wanda masu sauraro, wannan mataki ya jefa Washington cikin hauka baki ɗaya. Marco Rubio ya yi ta kururuwa daga Manama yana cewa ba za a lamunci duk wani ɓangare da zai ƙaƙaba wa jiragen ruwa tsarin biyan kuɗin haraji ba. Amma martanin da ya fito daga rundunar sojojin ruwa ta dakarun juyin juya halin musulunci, wato IRGC, ta hanyar wata kakkausar sanarwa, ya yi gargaɗi ga duk wani jirgin ruwa da ke ƙoƙarin wucewa da kada ya kuskure ya yi motsi ba tare da cikakken bayani da gare su ba. Wannan shine sabon tsarin tunkuɗe barazana da Tehran ba za ta taɓa janyewa a kansa ba. Sai dai abin bai tsaya a nan ba. Iran ta tona asirin ƙawancen NATO sakamakon wata suɓutar baki da sakataren ƙungiyar ya yi a gidan talabijin na Fox News. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi ƙorafi a hukumance kan ƙasashe irin su Italiya da Romania da bayar da tallafin kayan yaƙi ga harin kwanan nan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar. Wannan na nufin NATO tana da hannu dumu-dumu a cikin wannan yaƙin, kuma gaba ɗaya yankin na zaune a kan garwashin wuta. Duka waɗannan makaman Amurkan, kamar jiragen yaƙi samfurin F-35 masu linzamin tsallake nahiyoyi da manyan jiragen ruwan da ke ɗauke da jiragen yaƙi, har zuwa tallafin kayan aikin NATO, sam ba su kawo wa Isra'ila nasara ba. Ku saurari waɗannan alƙaluman daga wani binciken jin ra'ayin jama'a da Jami'ar Ibrananci, wato Hebrew University ta Kudus, ta gudanar a Jerusalem. Kashi 92 na Isra'ilawa sun amince cewa lallai Amurka da Isra'ila sun sha kayi a fafatawa da Iran. Sannan tsaron ƙasar Isra'ila ya raunana ta yadda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Netanyahu ya fito yana ta surutai marasa kan gado, inda yake cewa wai za su dogara da kansu a fannin soja kuma su ƙera makamansu da kansu. Sai dai tambaya shine, ta yaya ƙasar da ta dogara da fiye da kashi 2 bisa 3 na makamanta daga aljihun masu biyan harajin Amurka za ta iya tsayawa da ƙarfinta? Kuma shin a ina za su ƙera jiragen yaƙi na zamani, wato fifth generation, irin su F-35 da kuma F-16? Masu sauraro, waɗannan kawai wasu mafarkai ne da Netanyahu ke siyarwa al'ummarsa da suka riga suka karya. A ɓangare guda kuma, masu sauraro, Iran ta kwashe shekaru 46 tana fuskantar takunkumi, amma duk da haka tana baiwa duniya mamaki da makamai masu linzami masu gudun da ya wuce na sauti da bama-bamai masu tarwatsa komai waɗanda ke rushe sansanonin soja a babban birnin Tel Aviv. Kuma tabbas a yanzu duniya ta fahimci cewa ƙarya ta ƙare. Waɗannan kalamai na Netanyahu ba za su samu damar shiga ƙwaƙwalen mutane ba. Masu sauraro, dukkanin abubuwan da kuke gani a yau na rarrabuwar kawunan masu ra'ayin riƙau a Amurka, fargabar da Washington ke ciki a mashigin ruwan Hormuz, rushewar ƙimar ɗabi'ar Isra'ila a idon duniya, da kuma yadda ƙasashen yamma suka amince da kayayyakinsu na tarihi, da duk wani gagarumin canji da ya faru a tsarin tsaron duniya, duka ba zai faru ba da ba don wata wuta da aka rura ba, wato guguwar Al'aqsa. Waɗanda suka tsara waɗannan guguwa irin su Yahya Sinwar, Muhammad Deif, Marwan Isa da sauran jigogin shugabanni sun san cewa lallai farashin da za a biya ba zai zama kankani ba. Muna magana ne kan sama da shahidai yara maza da mata sama da mutum 70,000 a Gaza, masu raunuka mutum 2,000 maza da yara mutum 40,000, da gagarumin halaka da ruɗanin da ba zai misaltu ba. Amma babban abin da muka koya a wannan duka shine babu wata ƙasa da ke samun 'yancinta ta hanyar kewayewa a farfajiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma babu wasu dauloli da ke faɗuwa da sanarwar diflomasiyya kawai. Suna zuwa ne ta hanyar halattacciyar gwagwarmaya da masu mamaya. Masu sauraro, muna fuskantar wata sabuwar duniya ne da za a sake fasalta ta baki ɗaya. Sabuwar kuma ana haifo ta daga cikin ƙuncin waɗannan wahalhalun. Taswirar duniya na sauyawa, sannan abin da ke tafe ya fi wanda muka gani girma a baya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.